A da can yanda ake yi a dauloli na musulunci, in aka shiga kasuwa aka ritsa ɗan kasuwa, interview ake. Ba za ka yi kasuwanci a kawai ka zo ka ebo kaya kawai ka zo ka kasa ba. Jahili, baka san komai ba, ka zo ka shiga kasuwanci, baka isa ba wallahi. Sai ka je gaban malamai an karantar da kai meye kasuwanci, wanne ne ya halatta daga kasuwanci, wanne ne bai halatta ba, menene, mecece riba, ka ma san riba tukunna, yaya rabe-raben ta yake. Ana samun ka baka san wannan ba, wallahi za a kulle shagonka. Amma yanzu tunda babu gwamnatocin musulunci, gwamnatocinmu ba sa kishin addini, kowa sai aka bar shi yake. In kaga an kulle shagonka, haraji ne baka biya ba. Amma in dai ka biya haraji, ba ruwan gwamnati da kai. Rantsuwar ƙarya, kore mai duk ba abin ka yi, abin da ranka yake so, ka ci riba, ka yi menene, duk abin da za ka yi ma ka yi. To kuma wannan bala'in ba zai tsaya a kanka kai kai kaɗai ba, wannan bala'in zai shafi al'umma su su duka. Yanzu inda za a ce za a yi interview a 'yan kasuwa, duk wanda bai san hukunce-hukuncen kasuwanci ba a musulunci, za a kulle shagonsa. Billahi azimi, ko kashi 90 cikin 100 na shagunan da suke kasuwa duk kulle su za a yi. A ce su zo a musu interview, guduwa za su yi, ba za ma su yadda su zo ba, saboda ba su shirya ba. Ka ga mutum ba bai iya ba, kuma bai sa ranar da zai iya ba, ba abin da ya dame shi. Kawai ya yarda ya ringa gudanar da kasuwancin, domin ɗan kasuwa ya zo ya dinga mubasharar kasuwanci ba tare da an karantar da shi ahkamul bai ba, ba tare da an karantar da shi kitabul buyu ba, to dole zai je ya fada cikin haram ba tare da ya sani ba. Dole. Kuma yanzu abin da yake faruwa kenan, zai je ya fada ya ringa cin haram, yana ciyar da iyalinsa haram, wanda wannan kuma shine mafi girman musibar da mutum zai samu kansa a ciki ba tare da ya sani ba. Duk da cewa mataki na alghazul fikiri, intellectual war, yau ya kai wani matsayi a duniya wanda mutane sun yi lalacewar da sun ma daina binciken me ya halatta, me ya haramta. Za a samu ko shine a gaban mutane. A harka tana kawo wuta, amma halal ce ko haram ba ruwan mutane. Kawai in dai za a samu za a yi, in dai za a samu za a yi. Yanzu shine rayuwar da wannan ita ce rayuwar da muka samu kanmu a ciki. Shi yasa wani ma bai ma so ya ji hukuncin, dan kar a ce haramun ne, dan kar a ce haramun ne. Wallahi ƴan uwa, dole ne, kamar yadda mai ahalari ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. To wannan maganar ba za ta tashi ba. Wallahi tallahi baya halatta kana musulmi ka yi wani abu ba tare da ka san hukuncin Allah kan wannan abun ba. Balle ma harkar da zaka dogara da ita, ita ce hanyar cinka da shanka, kuma a ce baka je ka tambayi, baka san komai game da ita ba, ba abin da ka karanta, wannan haɗarinsa ya isa. To kuma wannan shine halin mafi yawa yanzu. Da yawa iyayen gida da yaran gida barna ake kuma ba a sani ba, barna ake ba a sani ba. Da yawa nau'o'in kasuwancin shi gaba ɗaya kasuwancin ma ɗungurungum shari'a ba ta yadda da shi ba, amma ana nan ana yi. Wani da wannan yake ci yake sha, kuma da wannan ya tara iyalai, saboda baya zuwa makaranta, baya tambayar malamai, bai ma san haramun ba ne. Da za ka je layi ɗaya a kasuwa ka ga mu'amalar da ake yi, cikin mu'amaloli 10 ya ka samu biyu ko uku wanda kila shari'a ba ta yarda da su ba, kuma ana na ana yin su. Saboda me? Saboda yadda mutane suka yi nesa da makaranta. To kaga da akwai da in ka zo ka ce kana son shago a kasuwa, to akwai majalisar malamai ta kasuwa. O shago kake so, eh, wane irin kasuwanci zaka yi? Kasuwanci kaza ne, to zaka je ka majalisar malamai sai ka musu bayani. Ga kasuwancin da zaka yi, kasuwancin naka a gama ya tukun ya halatta ko bai halatta ba. Sai kuma amma interview, to me ka karanta a kasuwanci, waye malamin da ya karantar da kai? A risala ne ka karanta kasuwancin ko a Izziya ne aka karantar da kai?
Ko kuma a Askari ne aka karantar da kai, ko kuma a Muktasar aka yi bayani, a ina ka karanta kasuwanci, kuma wani malami i karantar da kai? Sai a ɗan ma tambayo akan wasu mustalahat: meye cinikin kaza, meye ake nufi da cinikin kaza, ka yi bayani. In aka gane bai san komai game da kasuwanci, a to ai kai ba zai yiwu a baka shago a kasuwa ba, ka halaka kuma ka halakar da wasu, ai ba zai yiwu ba. Baka san dokokin kasuwanci ba, ya za ka yi ka rarrabe wanda ya halatta da wanda bai halatta ba? Kuma ka cuci iyalanka, ka dinga zuwa kana ciyar da su da haram, ai ba zai yiwu ba. Ka koma makaranta tukunna, ka je ka koya. In kai mafarauci ne, a tambaye ka hukunce hukuncen farauta. In kai ma'aikacin gwamnati ne, a tambaye ka hukunce hukuncen aikin gwamnati. Yanzu ba duk an wuce wannan. Kama tambaya a'a ya halatta ko bai halatta, kai dan ƙauye ne. Balle ma a ce kasuwanci, a ce yanzu kai kasuwancin ne kake tambaya, anya kai wannan kai ba dan Boko Haram ba ne kuwa? Yanzu kasuwancin ne har ma kake wani tambaya wai wanne ne kaza kaza, me kuma a ciki kasuwanci kan ba Allah ya riga ya halatta shi ba? To hukunce hukuncen cikin sa kuma fa, ya za ka yi ka tantance su? Dole wallahi sai ka koma da molanka. Yanzu wani shi gani yake duk abin da yake daidai ne, bai faje makaranta ba, ba kuma malami ba ne, kawai ji yake ai daidai ne. To ya kai ka san daidai ne? To hatta sallah ko wanda da haka suke mu'amalantar ta, shi ne bai je an koya mai ba, amma ji yake kawai daidai yake. To inda matsalar take, ilimi jama'a sunansa ilimi. Ilimi bai taba daidaita da jahilci ba. Jahili kuma ƙarya yake, duk wayansa da dabararsa bai isa ya zama wayan nan nasa ya mai da shi kamar mai ilimi, ƙarya yake. Wallahi in baka iya ba, kana zuwa gaban wanda ya iya, baka isa ka mai dodorido ba, kallon ka yake kar kai ne baka sani ba. To yanzu jama'a da yawa a layin addini gani suke wai za su iya wayo. Bai sanin ba ɓoye, amma ya ringa nuna ma kamar ya sani, bai san kawai kallonsa kake ba. Kana mai kallon ba gidaje, kana mai kallon jahili, kana mai kallon wawa, amma shi bai sani ba. Wai nuna ma ai kawai ya sani. Ba a yi ma ilimi dabara da wayo. Innamal ilmu bitta'allum. Ilimi koyo ne kawai, ka koya ka iya, baka iya ba sunanka baka iya ba, duba la'inka kuma baka isa ka zama ka iya ba. Wallahi sai an koya maka. To saboda haka wato ba za mu zauna lafiya ba ƴan uwa, sai ran da Allah ya ba mu gwamnatoci na musulunci da za a dawo da doka da oda. Yanzu ka duba azabar da ake gana wa mutane da sunan kasuwa, saboda hukumomi ba abin da ya dame su, su addinin ba su kare mana ba, kuma duniyar ma sun ƙi su kare mana ita. An bar 'yan kasuwa suna abin da suka ga dama. Yanzu wani balbalin bala'i yanzu da ya tunkaro, da yake 'yan kasuwa sun yi nesa da Allah, su kawai jari hujja, kawai ya za a yi a ci riba.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.